كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله،
كتاب الله، كتاب الله.
كتاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi kaddari kawo mu wannan safiya ta 30 ga watan Zulhijja ko kuma 1 ga watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440 ko kuma da 41, wanda ya daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2019. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Dukku, domin ci gaba da karatunmu cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi, Allah ya ji kanshi da rahama. Muna na cikin babi na ɗaya, wanda shine babu ma ja'a fi khalqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato babin da ya zo don bayani game da sifa ta halitta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi na farko, wanda shine hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce wato an ji shi yana faɗa, Rabi'ata bin Abi Abdurrahman ya ji shi yana cewa lallai wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ba dogo ba ne wanda tsayin shi ya munana, sannan shi ba gajere ba ne, sannan shi ba fari ba ne wanda farin shi yayi ɗau sosai, haka nan shi ba baki ba ne, sannan gashin shi ba murɗaɗɗu ba ne naɗaɗɗu, sannan kuma ba miƙaƙƙu ba ne miƙewa na duka, sai dai matsakaita ne, wato tsaka-tsakiya ne. Allah ya aiko shi bayan ya cika shekara 40, ya zauna a garin Makka shekaru 10. Mun ji cewa shekaru 13 ne, amma marwaicin ya yi wato bai la'akari da ɗan ɗorin da yake kan goman ba ne kawai. A Madina kuma ya yi zaman shekaru 10. Allah ya ɗauki rayuwar shi bayan ya cika shekara 60. Nan ma mun ji cewa 63 ne, sai dai marwaicin nan ma bai yi la'akari da ɗan ɗorin saman 60 ba ne. Anas ya ce ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, adadin furfuran da ke kan shi bai kai 20 ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin mun ji Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi, haka nan Imamu Tirmidhi bayan ruwaito shi dai a cikin Ashama'il, ya ruwaito shi a cikin jami', wato littafin shi Jami'u Tirmidhi. Sai hadisi na biyu a wannan babin ya ce haddathana Humayd ibn Mas'adat al-Basri قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة، ليس بالطويل ولا بالقصير، حسن الجسم، وكان شعره ليس بجعد ولا سبط، أسمر اللون، إذا مشى يتكفأ. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance raba'atal qawm, raba'atan, wato matsakaici ne, kamar yadda zai zo a riwaya ta gaba, ya ce marbu'an, Da raba'atan da marbu'an dukka ma'anansu ɗaya. Shine abin da ya gabata a hadisin farko, laisa bi tawilil ba'in wala bil qasir. Sannan mun ji cewa sifanta tsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma wato da cewa ba dogo ba ne sosai kuma ba gajere ba, amma ya fi kusanci zuwa ga tsayi akan gajarta. Shi yasa da ya kawo laisa bi tawil sai ce alba'in, kenan tawilun ne amma ba ba'in ba. Amma da ya kawo qasir bai kawo muqabil ba. Muna fahimta? Kenan da ya ce ba dogo ba ne sosai, to dogo ne amma ba sosai ba. Amma da ya ce ba gajere ba, bai ce sosai ba, saboda baya kama da gajere, wato babu gajarta a sifan shi, sai dai tsayi, tsayin kuma ba mummuna ba. Shi yasa malamai suke cewa ila tuli aqrab, ya fi kusanci zuwa ga a kamanta shi da tsayi, sai dai tsayin shi ba tsayi da ya munana ba. Laisa bi tawilil ba'in wala bil qasir. Sannan da ya ce hasanal jismi, mai kyan halitta, yana nufin wato mai kyan jiki da gabbai. Allah ya yi mishi baiwa da jiki wanda yake madaidaici, wato halitta wacce take haɗaɗɗiya, gabban shi suna haɗe masu kyau, babu sakewa a cikinsu, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa wa kana khalquhu wa suratuhu min akmali suwari wa atammiha wa ajmaliha lil mahasin dallati ala kamali. Yace halittan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suran shi shine mafi kamala da wato yana daga cikin mafi kamalan surori da kuma mafi cika, wanda ya fi tattara dukkan wani abu na kyau. Wato saboda wannan yana nuni zuwa ga kamalar shi wato ta ɗan adam. Da ya ce wa kana sha'ruhu laysa bi ja'din wala sabq, yana nufin gashin shi matsakaici ne, babu naɗewa a ciki kuma babu wato miƙewa na gaba ɗaya, kamar yadda ya gabata. Da ya ce asmaran laun, asmaran laun yana nufin baƙi wanda shi baƙin fata ne. Abinda wannan hadisin ke nufi kenan kalmar nan. Amma ya gabata a hadisin da muka karanta baya, Anas ya ce labil abyadi al'amhaq wa labil adam, shi ba fari ba ne irin wanda ya yi tsanani farin shi, sannan shi ba adam ba, ma'ana ba baki ba ne shi. To a nan kuma gashi ya ce asmar, asmar kuma shi ne baki, kamar yadda adam baki. Kalmar asmar da adam duka ma'anansu ɗaya. Da wannan ne ya sa wasu malamai suke ganin wannan lafazin bai inganta ba a cikin wannan hadisin, saboda wato wanda ya ruwaito shi kuma ya kaɗaita da shi daga Anas shine Humaid, Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil, managarci ne kuma fiƙa ne, amma yana da illa na tadlisi. Amma ana ɗauke kai daga tadlisin shi idan ya yi riwaya daga Anas, saboda tsawon zama da daɗewa da ya yi da Anas a matsayin shi na ɗalibin shi. Amma a wannan riwayar an samu wani ya saba mishi, wanda ya ruwaito shi da azharul laun, azharul laun madadin asmarul laun. Azhar kuma yana nufin haske, saboda haka ya dace da wancan riwayar ta baya. Saboda haka wannan lafazin malamai ba su karɓe ta ba, ba su karɓe shi ba, saboda ya saba wa lafuzza masu inganci. Muna fahimta? Saboda ya tabbata cewa shi ba baki ba ne, saboda haka cewa asmarul laun yana tabbatar da cewa shi baki ne, wannan ya warware wancan. Saboda haka wannan shi ne mara inganci, musamman daga cikin riwayoyin wannan hadisin lafazin da ya zo a daidai wurin asmarul laun akwai azharul laun.
Malam, ba na iya cewa zai koma wa gashin.
Na'am.
Bi ma'ana ya cewa zai koma wa gashi.
Asmarin laun, launin jikin shi ake nufi. Shi yasa wasu kuma suka yi ƙoƙarin jam'i tsakani, suka ce asmaru allaun, suka ce ma'anan sumra a nan ana nufin humra, Alkhafifa, wato jar fata jadda take da sauƙi, wacce take cakuɗe da haske da fari. Ma duk wannan babu buƙatar shi, tunda akwai lafazin da ya zo da azhar kuma an samu abiyar a can baya. Saboda haka kawai wannan Humaid aka jingina wa wannan kuskuren. Wa qawluhu, da ya ce idza masha yatakaffa, idan yana tafiya, yana tafiya kamar wanda yake gangarowa. Duk inda yake tafiya ko hawa yake yi, saboda saurin tafiyar shi da kuzari, to yana tafiya ne kamar ka ce a gangara yake, saboda sauri da tafiya cikin wato ƙarfin jiki da kuzari. Kamar yadda zai zo nan gaba insha Allah a hadisi, Sayyidina Aliyu ya ce idza masha yatakaffa'u takaffu'an kama ka annama yanhattu min sababin. Idan yana tafiya, tafiya yake baya jan kafa, tafiya ta gaba ɗaya kamar ka ce yana gangarowa ne daga wani abu, wato wani tudu zuwa gangare. Hadisi na gaba ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar ya'ni al-Abdi قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين، عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه، عليه حلة حمراء، ما رأيت شيئا قط أحسن منه. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rajulan, mutum ne marbu'an, matsakaici, shine ya gabata a can baya raba'atan, wato mutum ne matsakaici, a komai nashi shi matsakaici ne. Yace ba'ida ma bainal mankibain, yana da faɗin kafaɗa, ma'ana saman shi yana da faɗi akan ƙasan shi. Wannan duk yana daga cikin sifa na kamala a halitta. Yace azimal jummati ila shahmati udhunaihi, yana da yawan gashi wanda har yana kaiwa, wato yana sauka zuwa ƙarshen kunnuwan shi. Shahmatul udhun shine ƙasan kunne inda in a wato a mata ne suke sa ɗan kunne. So yana da yawan gashi. Asali kalmar aljumma wato sifa ne daga cikin sifofin saukan gashi, wanda akwai jumma, akwai wafra, akwai limma. Aljumma shi wato na farko tukun alwafra shine wanda ya sauka zuwa daidai wurin inda ɗan kunne yake zama ga mata. Sannan sai abin da ya shafi jumma, limma, shi kuma wanda ya ɗan wuce wurin kaɗan amma bai sauka ba ko kuma ya sauka a kafaɗa. Shi kuma jumma wanda wato ya sauka a kafaɗa ya kwanta, shi ake cewa jumma. To amma a nan kalmar jumma malamai suka ce gashin kawai ake nufi, saboda an sifanta shi da cewa ila shahmati udhunaihi, zuwa wato ƙarshen kunnuwa, wanda yake nuna cewa gashin ake nufi, kamar yadda nan ma gaba za a kawo shi da sifan limma amma ana nufin gashi ne, saboda an sifanta inda an ƙayyade inda gashin ya kai. Saboda haka jumma a nan ana nufin gashi ne kenan, yana ana nufin yana da yawan gashi wanda yakan sauka har zuwa ƙarshen wato kunnuwan shi. Azimal jummati ila shahmati udhunaihi, alaihi hullatun hamra, yana sanye da hulla. Hulla wato kayan da suke set sama da ƙasa su ake cewa hulla. Idan mayafi ne da izari suka zama sama daidai da ƙasa sai a ce hulla, kamar mayafi ja, izari ja. To haka nan zai ɗauka riga da wando da daidai wani abu da ake cewa wato set ne a sutura, shi ake cewa hulla. Musamman malamai suka ce an kira shi hulla li'anna Ba'dahu halla ala ba'din, sashin shi ya hau kan sashi. In mutum izari ne ya ɗaura kamar zani, in ya yafa mayafi zai rufe, sai zama sama ya haɗu da ƙasa sun yi sutura, cikakken sutura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da hulla hamra, wato ja. Ya zo a wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sanya jan tufafi, amma kuma gashi a nan an gan shi a cikin jajayen tufafi. Malamai sun yi jam'i akan wannan, wasu suka ce halacci, wasu suka ce a'a, wanda Annabi ya sa ba humra ba ne khalis, wato ba ja ba ne wanda yake jajazir babu sirki, dole akwai wani abu wanda ya dan sirku a ciki, wato ko da layi ne ko wani abu makamancin haka a jikin suturan mutum daga sama zuwa ƙasa ya zama saɓanin jajazir, to wannan babu laifi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam irin hullan da ya sa wato shine wanda yake da sirki a yadda malaman nan suka yi wato yi jam'i. Ya ce ma ra'aitu shay'an qattu ahsana minhu, ban taba ganin wani abu ba wanda ya fi shi kyau. Bai ce ban taba ganin wani mutum ba, sai ya ce wani abu, wanda wannan ya hada da dukkan wani abin da idon shi ya taba gani. Ya ga rana, bai ga cewa ya kai Annabi ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kyau ba. Ya ga wata, bai ga cewa watan nan ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kyau ba. Ya ga mutane, ya ga dukkan abin da ya gani, amma bai taɓa ganin abin da yake da kyau irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, shi ma Imamul Bukhari ya ruwaito shi, haka nan Imamu Muslim. Isnadin shi ce Muhammad ibn Bashar, shi ake wa laƙabi da Bundar Al'abdi, ana jingina shi zuwa ga wato dangin shi ne da ƙabilar shi. Malami ne daga cikin malaman ashabul kutubi sitta, dukkaninsu ɗaliban shi ne. Bukhari ɗalibin shi ne, Muslim ɗalibin shi ne, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah dukka ɗaliban shi ne. Muhammad ibnu Jafar shi ake cewa Gundar, Shu'ba ibnu al-Hajjaj, Abu Ishaq nan shine Amr ibn Abdullahi al-Hamdani, yana riwaya daga Albara ibn Azib radiyallahu anhu. Hadisi na huɗu ya ce haddathana Mahmud ibn Ghailan قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال يتي ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، له شعر يضرب منكبيه، بعيد ما بين المنكبين، لم يكن بالقصير ولا بالطويل. Albara ibn Azib a wannan hadisin yana sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam har wa yau ya ce ma ra'aitu min dhi limmatin, ban taɓa ganin wani ma'abucin gashi ba. A nan limma ana nufin gashi. Fi hullatin hamra, a cikin tufafi sama da ƙasa ja, ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da kyau wanda ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lahu sha'arun, yana da wani irin gashi wanda ya duribu mankibaihi, yana dukan kafaɗin shi, wato jumma kenan. Amma kaga a nan an ce zilimmatin, ai yana nufin zi sha'arin hasanin, wato yana da gashi da har yana sauka kafaɗin shi. Ba'idu ma bainal mankibain, tsakanin kafaɗin shi akwai tazara, wato ba mai matsatsen kafaɗa ba ne, yana da faɗin ƙirji, yana da faɗi wato ta sama. Lam yakun bi tawili wala bil qasir, bai kasance dogo ba, bai kasance gajere ba. Lam yakun bil qasir wala bil tawil, bai kasance gajere ba, bai kasance dogo ba. Mun ji cewa ila tuli aqrab, wato yafi kama da asifanta shi da wato tsayi. Wannan hadisin Mahmud ibn Ghailan ya ce haddathana Waki, shine Ibn al-Jarrah ar-Ru'asi al-Kufi, ya ce haddathana Sufyan, wannan Sufyan al-Thawri ne, yana riwaya daga Abu Ishaq wanda ya gabata, Amr ibn Abdullah al-Hamdani.
Sai hadisi na biyar a wannan babin ya ce haddathana Muhammad ibn Isma'il qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana al-Mas'udi an Uthman ibn Muslim ibn Muslim ibn Hurmuz an Nafi' ibn Jubair ibn Mut'im عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير، شثن الكفين والقدمين، ضخم الرأس، ضخم الكراديس، طويل المسربة، إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبب، لم أر قبله ولا بعده مثله. سيدنا علي الله ya ƙara mishi yadda yana cewa, wato yana sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lam yakun Annabi sallallahu alaihi wasallam bi tawili wala bil qasir. Annabi bai kasance dogo ba, bai kasance gajere ba. Wannan bayani akan shi ya gabata. Yace shasnul kaffaini, shasnul kaffaini yana da gwaɓi ko kaurin tafi, wato tafukan hannayen shi cikakku ne. Hakanan wal qadamaini, hakanan dunduniyar kafan shi su ma cikakku ne. Ma'ana ai ghalizuhuma, suna da kauri. Wannan kaurin kauri ne irin na kamala, kamar yadda malamai suke cewa ba wai kauri ba ne da zaka samu gashi nan da kauri da tauri, kamar yadda Anas ya sifanta tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taɓa wani alhariri ko wani abu wanda yake da laushi da taushi irin tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wanda ya sha hannu da shi baya so ya sake, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ya ce shasnul kaffaini wal qadamain, wato tafin hannun shi da dunduniyan shi a cike suke, babu rama a cikinsu, sannan kuma suna da launi, suna da wato laushi. Bakmur ra's, sannan kan shi yana da girma, wato ba mai ɗan ƙaramin kai ba ne, wanda sifa ce ta wato naƙasu a halitta, musamman ta ɓangaren namiji, a ce yana da ɗan ƙanƙanin kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kan shi wato ba ɗan ƙarami ba ne, kai ne wanda yake ya kai a dukkan sifa mai kyau. Sannan da ya ce bakhmul karadis, alkaradis ma'anansu ru'usul izam, dukkan gaban shi suna da girma. Wasu ka ce mararraba, mahaɗa na dukkanin gabbai su ne karadis. Saboda haka kowane mahaɗa na gaba da gaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da girma. Wannan alama ce ta ƙarfi da lafiya. Da ya ce tawilul masruba, tawilul masruba yana nufin gashin ƙirjin shi wanda ya sauka zuwa ciki yana da tsayi, yana da wani gashi kwantacce daga ƙirji har zuwa wato ciki. Idza masha takaffa takaffu'an, idan yana tafiya, yana tafiya wato tafiya na gaba ɗaya da jikin shi duka, baya tafiya wani sashi na bi, ma'ana kamar alama irin na malalata marasa kuzari. In ya tafi gaba ɗaya da jikin shi yake tafiya, sannan baya jan ƙafa. Takaffa a takaffu'an ka annama yanhatu min sababin. Sannan yana tafiya ana ganin shi ga nutsuwa a tafiyar shi, amma kuma wanda yake bin shi kamar yana bin wanda yake gangarowa daga sama saboda sauri. Saboda haka sahabbai sun kasance in suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana tafiya ga nutsuwa a cikin tafiyar shi, amma sai sun dinga haɗawa da sauri sauri mai kamar gudu, sannan su iya tafiya tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk yana nuni zuwa ga wato kamala ce ta halitta. Ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah, kafin in ga Annabi haka nan bayan in ga Annabi ban taɓa ganin wani irin shi ba, ba wai wanda ya fi shi ba, ban taɓa ganin irin shi ba a kyau da kamala sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi da wannan isnadin. Na farko Muhammad ibn Ismail, shine Imamul Bukhari. Hakanan ya ce Abu Nu'aym shine Al-Fadl ibn Dukain, yana daga cikin manya-manyan malamai na Bukhari da Muslim da su Imamu Ahmad ma duka. Ya ce haddathana al-Mas'udi. Al-Mas'udi shine Abdurrahman ibn Utba ibn Abdullah ibn Mas'ud. Wato danganta shi da Mas'udi saboda dangantakar shi na isa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, mutumin Kufa. An Usman ibn Muslim, Usman ibn Muslim ibn Hurmuz, ga cikakken sunan shi. Wato malamai suka ce fihi lin, yana da ɗan wato rauni kaɗan. An Nafi ibn Jubair ibn Mut'im an Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. So isnadin nan yana da ɗan rauni sakamakon samun al-Mas'udi a cikin shi wanda yake dalil, amma duk abin da ya zo a ciki ya zo a cikin wasu hadisan, saboda haka babu matsala. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.
التقوى أناجي الحق في.